A masu kallon mu, na san don mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ga mun dora mai labarin wannan baiwar Allah wadda ke cikin tashin hankali na rashin lafiya, ga kuma yunwa wadda ta nakasa mata rayuwa. Wanda alhamdulillah bayan dora wannan bidiyo a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a inda muka nemi al'umma kamar da aka saba a shigo domin taimakawa a kai ta asibiti domin samu a ceto rayuwarsa ko in ce rayuwarta. Alhamdulillahi, al'umma da dama sun shigo domin taimaka mata, musamman gwamnatin jihar Zamfara wadda ta yunƙuro domin kai ta asibiti, wanda alhamdulillah yanzu an kai ta asibiti ana ci gaba da kula da lafiyarta. Wanda bayan mun kai ta asibiti, babban abin da muke buƙata ga hannun al'umma shine abin da za su ci da kuma abin da za su sha da kuma sauran ɗawainiyar asibiti. Wanda alhamdulillahi akan haka ne yasa a ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Zamfara, a Honorable yanzu Shehu Dan Fulani, ya ga labarin inda na ya tuntuɓe mu, a wanda bayan nan ya ba da umarnin a sau kayan abinci wanda sun ka hada da shinkafa buhu ɗaya, a taliya katon biyu, makaroni kwali biyu, da kuma man gyaɗa kala ko in ce galan ɗaya, sai kuma magi kala-kala daban-daban, wanda tun a lokacin ya nemi a kai ta asibiti, mun ka ce gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki wannan ɗawainiya na kai ta asibiti. Wanda bayan shi akwai kuma wani bawan Allah wanda ya ba mu san ko wane ne ba, bayan ya zo ya ganta a asibiti, ya turo katon guda na taliya da kuma katon na ruwan sha da kuma abinci wanda ya ce a kawo mata dafaffe domin ta ci ta rayu kamar kowane ɗan adam. Haka zalika sai ga ita kuma uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, a Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta turo wakilanta, wanda bayan sun zo sun ga halin da wannan baiwar Allah take ciki, sun jajanta mata kuma sun gabatar mata da kayan abincin da suka haɗa da buhun shinkafa ɗaya, buhun masara ɗaya, buhun gero ɗaya, magi da kuma abin da ya shafi man gyaɗa. Muna roƙon Allah saka mata da alheri. A lokacin da suke miƙa tallafin ga su iyalan waɗannan bayan Allah, sun yi jawabi kamar haka.
Yanar gizo sai ta jawo hankalinmu har ta kawo dai ga haka. Ki tashi da Allah, hajiya. So, a taƙaice dai, abinda za mu ɗan maimaita kaɗan ɗan tsokaci saboda ita wannan da ba ta nan. So a taƙaice dai, abin da ya kawo mu, mu wakilan matan gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal, ita ce ta ga yadda wannan baiwa Allah halin da take ciki, sai ta ce mai sauri mu hanzarta mu ga inda ake ciki kuma ina aka tashi, domin mu kawo mata gaggawa a gurguje. So kasancewa mun ji labari an ce tana ɗan cin abinci kuma ana ɗan sa mata abinci ta fluid, ya sa ta ce to mu kawo mata kayan abinci, kayan abinci wanda ya ƙunshi buhun shinkafa kilo 50, da wake shi ma buhu ɗaya, da taliya katan guda biyu, da man gyaɗa 3-3 liters guda uku, da gishiri da magi da kuma masara babban buhu. Yawwa, ta ce ne a kawo mata wannan kayan abinci domin a dinga dafo mata shi daga gida, saboda kasancewar ɗawainiya kullum a ce za a siyo abinci, yau da gobe sai Allah. So a dinga dafo mata shi daga gida. Ku 'ya'yanku da kuka bari a gida domin ku zo ku yi jinya da wannan baiwan Allah, su ma su ɗan samu abin da za su ci. Ita ma in an daho a dinga kawo mata har Allah ya bata lafiya. Yawwa, so saƙon da muka zo da shi kenan daga uwar gidan gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal.
Uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta aiko mu mu kawo kayan abinci zuwa ga wannan baiwa Allah da take ta fama da rashin lafiya. Waɗannan kayayyakin kuma sun haɗa da masara, shinkafa, gero, Taliya, man gyaɗa, magi da dai sauransu. Kuma ta ce don Allah tana roƙo da a dinga dafa ma wannan baiwa Allah abinci ana kai mata. Shi yasa ta ce a kawo kayan abincin nan gida a aji. Don Allah da lokacin dahuwan nan yayi, da Allah a dafa a kai mata. Allah Ubangiji ya bata ƙoshin lafiya. Ita kuma da ta aiko mu, Allah ya saka mata da mafificin alkhairi.
Wanda daga nan bayan jawabin ita kuma ɗaya daga cikin wakilan wannan mara lafiya sun yi godiya ga ita uwar gidan gwamnan jihar Zamfara kamar haka.
Sunana dai Kwamar Salisu Umar, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara. Muna godiya bisa ga wannan karrama ta matan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗai. Yau a ce akwai gwamnati da ke bibiyan mutane gida-gida tana ba su tallafi game da wani ibtila'i ko kuma in ce rashin ƙari ko rashin lahiya da ya same su a jihar Zamfara, wanda yake ba mu taɓa ganin haka ba gaskiya sai yanzu. To muna godiya gare ta, Allah ya saka mata da alheri, kuma Ubangiji Allah ya sa ta gama lafiya, kuma dukkan abin da take nema na alheri Ubangiji Allah ya bata, kuma Allah ya kare wannan gwamnati, ya tsare ta, kuma ya sa ta kammala cika shekarunta lafiya. Assalamu alaikum.
To ga kayan nan mun kawo hannu.
To ya yi, an gode.
Mi za ki cewa?
To ina roƙon Ubangiji Allah ka saka mata da alheri, kuma Allah ya sa mai gidanta ya ƙara mulki lahiya, ya ƙara mai da wani, ya koma wani. Ubangiji Allah ka kare shi, ya kare kullum musulmi Allah duka inda suke. Allah ka shiga mashi gaba, Allah kar ya bashi da dubarar shi. Masha Allah, mun gode.
Da suka bi duniya da lahira. Allah ka ƙara arziki da basira. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mun san ashe muna da mutane. Akwai masu wa Allah har yau mun sani. Mun yarda da Allah, mun san cewa akwai masu yi don Allah. Allah shi ƙara musu imani da ikhlasi. Mun gode.
Muna ci gaba da neman tallafin ku al'umma domin ganin cewa ɗin nan baiwa Allah an taimaki rayuwarta domin ta samu ta rayu kamar kowa. Kasancewar rashin lafiya ta rashin lafiya ce wadda adda matuƙar cin kuɗi, kuma musamman abin da shahi ɗawainiyar asibiti, wanda ko da mun ka kawo su asibiti ranar farko, abincin da za a ci ma a lokacin da safe ba a same shi ba. To uwa uba yanzu yanayin da ake ciki, ana buƙatar a rinƙa bata abinci mai gina jiki domin ganin ta rayu kamar kowane ɗan adam a duniya, kasancewar yunwa ce da rashin lafiya ta naƙasa ta kamar yadda muke gani. Allah shi ba mu ikon taimakawa su kuma wanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alheri, ya biya da gidan aljanna.
Sai su taimaka ma rayuwar mu, su taimaka ma ga ɓoye Allah, su taimaki rayuwar mu da sauran ƙannanta da ni. Abin da za mu ci ba mu da shi. Gidan da ma nake ciki gashi ina kallo ya gashi zuba ta ko ina, banda abin gyaran shi. Sannan ita ga ta ina kallon ta cikin ɗaki, ba ni da yanda zani. Ban iya yin komi sai abin da Allah ya muna, sai abin da bayi na Allah masu tsoron Allah sun ka tausaya ma rayuwar mu. Shine ni jiwan bayan Allah nika roƙo ga Ubangiji, ga bayi na Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wa gabo ya Allah, su taimake mu. Wallahi abu ne ya yi ƙarfi na, ni kai na ba ni son haka, amma abu ne ya ci mun, ba ni da yanda zan yi, ba ni da yanda zan yi ne, in ina da yanda zan yi ba ni haka. Saboda ina kuka ma in ga wani cikin wani hali, ina kuka in roƙa mai Allah shi mashi magani. Yau gashi ta ce man ban san yadda zan yi ba, dole sai na koka ma bayi na Allah su taimake ni. Saboda muna cikin wani hali, wallahi muna cikin wani hali. Muna cikin wani hali. Yanzu nan da nake zanne wallahi ana bi na bashi, amma ba ni da yanda zan. Na ci abinci, na ci abincin mutane ban biya ba. Ga mai ji bauta ina zanne ina kallon ta, ciwo ya ishe ta, bani da yanda zani. Ina bara ga bayan Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wanga ɓoye Allah ni da a cikin ina kallon ta, ita a cikin bauta Allah, ni a cikin tashin hankali da bacin rayuwa. A taimaki rayuwar mu, albarka waɗanda Allah ya ba, wanda Allah ya ga yana da hali ya taimake mu domin Allah. Shi a bara na ga waɗanda bayi na Allah waɗanda Allah ya ba.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. Wannan yarinya da muka gani yanzu haka shekarunta 18 zuwa 19 a duniya, wanda marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba. Wannan da ke bayanta ita ce Yan mahaifiyarta ita ma ba taɓa haihuwa ba, mu kasance mijin da ta aura bai taɓa haihuwa ba, sai daga baya bayan ya rasu ta auri wani da tsufanta haka yanzu ta haihu, wanda bayan ta haihu mijin ya gudu ya batta. Yanzu haka tana rayuwa daga ita sai marayun da an ka rasu an ka batta da suwa, sai ta kwara guda da duka bata kai koda shekara 4 a duniya ba. Ita wannan ta haɗu da jaraba ta rashin lahiya, abincin da sun ka ci ma ba su da shiya, balantana a yi magana ɗauki wannan bari Allah a kai ta asibiti. Kasancewar ita kanta wadda a matsayin mahaifiyarta a yanzu marainiya ce, ba uwa ba uba, ba ta da mai taimakonta, wanda haka ne yasa al'umma su ga halin da suke ciki an ka kira mu domin mu ɗauki wannan bidiyo ko al'umma mu nuna muku. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun ɗauki bidiyon su mun nuna maku, ku al'umma kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah na ɗaya daga cikin bayan Allah da ke matuƙar buƙatar tallafin mu, kuma mu kamata mu taimake su. Ga duk wanda wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah, a kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa a ta Janyau ta Gabas da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya gansu ya taimake su. Haka zalika, wanda ke neman ƙarin bayani akan ta zai iya kira lambar waya kamar haka: 0806980.
Ba Hassan nake.
Ya kuke da wannan yarinya?
Wannan yarinya ɗiyar ƙaunata ce.
Ina mahaifiyar taki? Ina ƙaunar taki?
Ƙaunata ta rasu. Nan ne faman jinya ta, ita ma ba ta da lahiya.
Ita ƙaunar taki?
Ƙaunatawa. Ni yi fama da ita, ni yi fama da ita saboda mijinta shi ma jinya ya yi kawan mi baya da lahiya, ƙafa ya yi fama da ita shekara wa shekaru, komi nashi ya ƙare. Da matar tashi da ƙaunatawa ita ma sai ga ciwon ya kama ta saboda sunin mijin ba lahiya ba abun yi. An ka kwaso an ka kawo man ita, ni kuma ban da shi, uwa da uwa mu ɗaya uban mu ɗaya da ita, ba ta da mata sai Allah sai ni. In faɗi in tashi, in faɗi in tashi, ƙarfi na ya ƙare na ban da komi. An ka waye gari ita kuma yanzu sai gashi ta rasu, ta ban mai yan ɗiyan su ne nika ta faɗuwa ina tashi ina biɗa abin da za mu ci.
Ita wannan yarinya shekarunta nawa?
Shekarar ta 18.
Wannan ne?
Waggaɗiyar shekarar ta 18.
Ai mi an matsalata kun samu zuwa asibiti da ita?
Ba mu da halin zuwa asibiti, sai dai gaskiya nan dai nika sa ana ɗan taimaka man gwargwado da yan allurai da maganin na dai ina ɗan yi mata haka nan, abin da Allah hore da addu'o'i Allah hore ina sa ana mata.
Ba ki taɓa kai ta asibiti?
Wallahi ban taɓa kai ta asibiti ba tunda Allah ya gani ina so, saboda lokacin da uwarta ba ta da lahiya kafin ta rasu, ni a ɗauke da ita, da na ji ba ta lahiya ni ka kaiwa asibiti. Amma Allah ya gani ina so in kai, amma abin ya ƙarfi na, sai dai na zura mata ido, abin da zan bata ta ci ma ba ni da shi, sai dai in haɗe in tashi. Yanzu haka nan muka gwagwarmaya.
Yanzu ga ta ta kai budurwa, amma kuma kowa ganta zai ce kila ni dai ban da taɓa ganin mutum ɗan adam haka ba a hili ba.
Wallahi jinya ce, bauta ce ta Allah da ya ɗora mata, rashin lafiya ce. Tun tana ji yanzu ta kai wallahi ba ta ji.
Yanzu ko magana ba ta yi?
Wallahi ba ta iya, iyaka nan sai dai ta magana ita in taso, amma kai in ka shekara magana ba ta ji.
A wace unguwa kuke nan a nan cikin garin Gusau?
Janyau.
Nan sunan unguwar Janyau ko?
Eh.
Wani zai so ya taimaka muku ya zo ya ganta. A sunan wannan gida za a faɗi kai tsaye a gani?
Janyan Gabas. Janyan Gabas muke nan ne wajen masallacin Juma'a, wajen gidan ɗan Sulamasta.
To wani kira zaki ga duk wanda ga wannan bidiyo ya hito ya taimaki ku domin a samu a ceto wannan ya taku?
Ina bara ga bayan Allah musulmi, masu wa Allah, masu tsoron Allah, masu imani da Allah, waɗanda sun ka yarda da Allah, sun ka san akwai mutuwa. Ina son su taimaka ma rayuwar mu, su taimaka ma ga ɓoye Allah, su taimaki rayuwar mu da sauran ƙannanta da ni. Abin da za mu ci ba mu da shi. Gidan da ma nake ciki gashi ina kallo ya gashi zuba ta ko ina, banda abin gyaran shi. Sannan ita ga ta ina kallon ta cikin ɗaki, ba ni da yanda zani.
Ban iya yin komi sai abin da Allah ya muna, sai abin da bayi na Allah masu tsoron Allah sun ka tausaya ma rayuwar mu. Shine ni jiwan bayan Allah nika roƙo ga Ubangiji, ga bayi na Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wa gabo ya Allah, su taimake mu. Wallahi abu ne ya yi ƙarfi na, ni kai na ba ni son haka, amma abu ne ya ce mun ba ni da yanda zan yi, ba ni da yanda zan yi ne. In ina da yanda zan yi ba ni ya haka, saboda ina kuka ma in ga wani cikin wani hali, ina kuka in roƙa mai Allah shi mashi magani. Yau gashi ta ce man ban san yadda zan yi ba, dole sai na koka ma bayi na Allah su taimake ni, saboda muna cikin wani hali, wallahi muna cikin wani hali, muna cikin wani hali. Yanzu nan da nake zanne, wallahi ana bi na bashi, amma ba ni da yanda zan. Na ci abinci, na ci abincin mutane ban biya ba. Ga mai ji bauta ina zanne ina kallon ta, ciwo ya ishe ta, bani da yanda zani. Ina bara ga bayan Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wanga ɓoye Allah. Ni da a cikin ina kallon ta, ita a cikin bauta Allah, ni a cikin tashin hankali da bacin rayuwa. A taimaki rayuwar mu, albarka waɗanda Allah ya ba, wanda Allah ya ga yana da hali ya taimake mu domin Allah. Shi a bara na ga waɗanda bayi na Allah waɗanda Allah ya ba su taimaki rayuwar mu.
Allah shi kyauta.
Amin. San annabi.
Sannu, ina ke, ina mijin keke?
Mijina ya rasu shekara wa shekaru. Ina tare da bawan Allah mijina mai suna bai haihuwa, sai gashi Allah ya mashi rasuwa, zama guda fat guda ya rasu ya bani. Sai yanzu da tsuha na samu wani na aura, ina haihuwa da shi, yana gani na da ciki ya tsere ya bani da shi. Na wahala, na wahala. A yau ina cikin bautar Ubangiji, ga ta ɗiya, ga ɗiya da an gaban man, ga ta waga marayu, kuma yanzu na abdu ya game man 10 da 20. Allah kai ne gata na Allah. Jama'a, ina bara ga Allah, ina bara gare ku. Allah ka taimaki rayuwa ta, ka taimaki musulmi Allah duka. Allah ka shige mana gaba cikin wanga al'amari. Allah, ina kuka ga bayan Allah su taimaki rayuwa ta, su taimaki wa'yan gabayi naka. Shi ne na kabara.
Allah sauƙi. Sun ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya mun isko kamar za a kira suna ma ƙwarangwal nan saboda rashin lafiya ko babu abin kai ta asibiti. Ya kuma ga al'amarin, kuma ya za a kira ga al'umma na shigo domin a taimaki wannan yarinya?
To gaskiya mai biredi, tun da muke aiki ban taba ganin yarinyar da na tashin hankali ba ko tausayi ko na razana irin wannan yarinya, don ba mu taba cimma yarinya take mutu kore ba irin wannan yarinya, duk da rayuwa ta Allah ce kuma hannun Allah take. So wannan yarinya tana buƙatar taimako na gaggawa, kasancewa wadda ke riƙe da ta mahaifiyar ta rasu, ba ta da hanya, ba ta da hali, ba ta da ko wanda zai taimake ta kai wannan yarinya asibiti. Suna buƙatar taimako na gaggawa. In akwai abun da ya wuce emergency, suna son abun da ya wuce emergency ma, na ɗauke ta a ce rayuwar ta wurin kai ta asibiti. Kuma wannan dukkan masu taimako ita cincinci a taimaka. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba 08132494755 ko ofishinmu da ke Canberra Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Allah shi ba da ikon taimako. Kuma muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutane na ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan Bari Plaza.